Babban abu na farko dai da ya fito a cewar shugaban wannan ƙungiya ta Emsu Sande da ta aiwatar da binciken jin ra'ayin jama'a a jihohi takwas na ƙasar ta Nijar shine na ɗaukan mataki da hukumomin na Nijar suka yi na korar duk wasu barkokin sojoji daban-daban da ke jibge a ƙasar ta Nijar ba bisa ƙa'ida ba, da kuma yunkurin samarwa ƙasar cikakken 'yancinta, inda ake ƙoƙarin ganin arzikin ƙasa ya zama na 'yan ƙasa. Falmata Muktar Taya ɗaya ce daga cikin manyan kusoshin ƙungiyar, ta yi tsokaci kan al'amuran da suka fi ɗaukan musu hankali.
Duk cikin jihohin nan takwas da aka je aka yi sondage, jin ra'ayinsu bisa kan wannan tahiya, bisa kan wannan mulki na soja, abin da ya ɗauki hankalinmu shine cewa da suna biye da sau da ƙafa bisa kan wannan tahiya. Bisa kan tambayoyi da aka yi, aka kiyasta, aka lissafa, kashi 85% sun ce sun amince, kuma suna jin daɗin mulkin ga ya yi musu daidai.
A fannin abubuwan da binciken ya nunar da aka zo kan batun tafiyar da mulki na soji a wannan lokaci, kashi sama da 80 da suka ba da ra'ayoyinsa na cewa lokaci bai yi ba na miƙawa 'yan siyasa mulki, domin a baya an nuna musu cewa mulkin demokaradiyya tamkar dama ce ga 'yan siyasa na su arzuta kansu da kansu.
Da aka tambaye su, kashi 89% suka ce ba su yarda ba a ba ma horar hula mulki. CNSP ta zamna ta gyara, ta daidaita sahu, ta maido ma Nijar darajar ta 100%.
Sai dai da yake sharhi kan wannan sakamakon binciken jin ra'ayin jama'a bayan da suka tattauna alƙalamansa, shugaban wannan ƙungiya ta Emsu Sande Abdullahi Saidu ya ce sun lura da akasari wasu na amfani da jahilcin al'umma ne wajen cusa musu ra'ayoyi na kyamar shugabanni da ke da niyya ko buri na fidda ƙasa daga mugun kangi, kamar lokacin marigayi Bare Mai Nasara, Tanja Mamadu da dai sauransu.
La démocratie, c'est le pouvoir du peuple par le peuple.
Ya ce demokuraɗiyya dai mulki ne na al'umma domin al'umma, amma kowa ya gani yadda tsawon shekaru a wannan ƙasa inda fararen fulla suka yi mulkin kama karya da sunan demokuraɗiyya, inda duk manyan ma'aikatu da aka kafa na ƙasa da za su daidaita gudanar da cikakkar demokuraɗiyya ba su yi aikinsu ba domin ba su da 'yanci, inda 'yan siyasa ke arzuta kansu da kansu da sauran manyan ƙasashen waje da suka taimaka musu don samun mulkin da suke gudanarwa.
Puissances occidentales qui ont créé les conditions pour qu'ils prennent les rênes de ce pays-là.
Sai dai da yake magana kan batun mulkin farar hula da na soja, Sumail Ahmadu, wani ɗan siyasa, ya ce ba wai demokradiyya ce take da laifi, illa al'umma kanta da masu tafiyar da demokradiyyar.
Yau ƙasashen da muke gani da su ne za mu tsira, misali in ka ɗauka, ai siyasa suke yi ko Rasha ce, su Iran, su China, ai siyasa suke, demokradiyya suke kuma, amma irin tasu. Mu a nan wurin dole sai an faɗi ma juna gaskiya. Ai muna da mazaje 'yan siyasa kuma da suke maganar siyasa ko kuma mutane suke suka siyasa, ai an yi siyasa da aka ci amfaninta a ƙasar nan.
Akwai batutuwa da dama da suka shafi harkokin tsaro, zamantakewa da bunƙasa tattalin arziki da binciken ya nunar, inda al'umma ta nemi da a kawo gyara a kansu da ma kiyaye hakkokin jama'a da inganta daidaito tsakanin al'umma ko yankuna kan abubuwan da suka shafi arzikin ƙasa.